Kare ne. Dabba.
Dabba.
Eh, na faɗa. Kana kai mun zan kai maka, ba a mun rashin kunya a cikin makarantar nan. Ba ka gani ne? Ba ni takarduna. Nonsense.
Muna magana akan piracy ko? We are discuss about piracy. What do you understand about piracy?
Ni abin da na fahimta a piracy, a gani matsala ce wadda ya kamata a tattara ta a ɗora wa gwamnati. Tambayin dalili ba. Saboda ka gane akwai hukuma da gwamnati ta naɗa mai zaman kanta.
Ah, Jamal! Ya waya na kuma ka ne haka ne.
Sai Wala su abubuwa can
Ya ka abokina tun ɗazu na tattauna.
Muna wannan. A sorry ya. So kuna nan kuna ta ɗan
Yana kai suwa da
Sabon exam ta to ta dole sai mun an tashi ne.
Gaskiya ne.
Sorry for the late. Mun ɗan tsaya wani abubuwa.
Wa ya tambaye ka abin da ka tsaya yi? A nan akwai wanda ya ce wane me ka tsaya yi kai latti, ko kuma akwai wanda ya ce maka a ƙasa ka zo ko a mota? Ina ruwanmu? Wannan abu ne wanda ya shafe ka, ka zo ko kar ka zo, mu makaranta ne, in ka ga dama ka zo, in baka ga dama ba ma ka je ka yi zaman ka.
Kuma in ban da abinki me abin faɗa a nan? Magana daga abu ƙalilan.
Ga kin ga ni fa kun riga da kun san fa ni fa bana son irin haka, ni fa bana son fa shishigi fa, ni in ban shiga lamarin wani ba fa bana so in shiga.
Kada abokina ka wani wannan. Kusa rayuwar makarantar da kamar rai ne da ake. Kun a tashi wata rana sai mun je wani gaba ɗaya mu ya kamata mu
Kamar ya kewar juna, ni ce zan kewa ka? Gaskiya ka yi saɓo, kar ka ƙara cewa zan kewa ko zan yi na kowa ban da kai. Da Allah mu ci gaba da abin da ya kawo mu.
Kuma ta da wannan ba. Shikenan dai, a bar shi kawai.
Piracy yana da kamar categories. Kamar kana da company, kana da manyan company, kamar wani ya je ya yi copy ɗin sunan da kamfani na amfani da shi, da ka iya claim. You have the right to do that. To my own understanding, zan iya cewa piracy ya danganci haka.
Haka ne ma, haka ne abin yake.
Gaskiya ƙawata, ki daina abin da kike yin nan, kina disgracing shi a cikin jama'a, bai dace ba.
Kamanya shi wa kenan? Ban gane me kike faɗa ba.
Shi Zaman.
Ok, turo ki yayi ko kuma a'a zuwan kanki?
Kuma shawara da ke baki.
To ni da kike gani mace ce ni mai izza. Kin fahimta? Ni ina ɗaukan kaina a matsayin mace ba namiji ba. Ku kuke ɗaukan kanku a matsayin namiji. Amma ni mace ce, duk wanda ya taka ni sai na taka shi. Kin fahimce ni? Duk wanda ya taka ni sai na taka shi, ni ban ga wanda zai taka ni in ƙyale shi ban gaya miki. Ku dai da kuka zama haka, ku je can ku karata, ni ba haka rayuwata take ba. Ki Allah ya sa kin fahimce ni. Sannan kuma ina mai tabbatar miki ke kanki idan kin ga kaman cewa mu'amala ta da ke akwai takura, in kika gani abu ko bai zama lallai ki zo inda nake ba.
Shawara da ke baki.
Ok, to idan shawara kike bani ki riƙe, bana buƙata. Kin ga ki kama hanya ma ki tafi ki bani kuɗi, ni bana ɗaukar irin wa'annan ƙananan maganganun naku.
Ƙananan maganganu.
Haka kawai baka damu da mutum ba. Mutum ne a cikin makarantar nan ban damu da kowa ba, rayuwata nake wuri kuma ku kuke bibiya ta ba.
Ita ke kina ganin muna towa kina duba ma hanya. Wace ce ke? Eh, gidan wace ce ke?
Kai waye tukunna a makarantar nan da har za ka zo gabana ka tsaya kana gaya min abin da ranka yake so? Baka san wace ce ni ba?
Ya za in sani? Banza ce kawai ki.
Wace banza?
Banza ni na faɗa miki.
Ai kai nake ɗauka ma a matsayin banza a makarantar nan saboda ni ina da galihu kuma kowa ya san ni da izzata da komai a cikin makarantar nan, saboda haka kai baka isa ka kira ni banza ba.
Kin ga ƙawata, don Allah ki manta da shi.
Ni ke gaya wannan magana?
Ni ba na son tashin hankali.
Ni ke gaya wannan magana?
Dallacin ƙawata, ki ja bakin ki ki yi min shiru. Ke kenan baki da aiki sai daga an fara abu yan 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 ki yi haƙuri ki ba zan yi haƙurin ba.
Ke da ka da wannan magana. Ki ba mu hanya mu ci.
Ka doke ni kaga in ba sai na ƙalla maka mari ba.
Kyale.
Mace ce wannan, me za ka yi da mace? Mace ce.
Wuci. Amma ka bata mun rai wallahi. Ka ban da
Kayan.
Kus.
Ni ke wa tsaki.
An yi ma ɗin.
Ni ke wa tsaki.
Malamai, ya haka za ku biyo yarinya kanuwa? Kuna karata ku biyo yarinya mace.
Wato zaka shiga mata kenan. Kana so soyayya take ga halaka ko?
Ban gane zan shiga. Ban gane.
Eh, tantabara. Ka shiga mata kenan na gaya ma, ka shiga mata kenan.
Ban gane ba. Na shiga mata.
Ke, ni ya alci ne.
Tabbas.
Dakata tsaya. Dan Allah zo mu tafi. Ka rabu da su. Zo mu. Dan Allah!
To.
Dan Allah ka daina dukan shi. Ka daina dukan shi. Wai kai mugu ne kai. Mugu ne kai. Ka daina dukan. Kuna kake. Zo mu tafi. Zo mu tafi. Zo mu tafi. Zo mu tafi. Mun gaya kawai.
Let's go.
Jama'a.
In dai kare na yau, zabo na yau, wata za a haɗu.
Lalle gado. An manta sunan keran gani ne.
Yarinyar nan da kake gani kwata kwata ma ba ta kai kanka ka sani ba ganin mutuncin da kake ba. Me abin ta jijiyar wuya akai? Dan girman Allah. Yau da a ce tana ganin mutuncin ka idan ka tsaya ka zubar da kimar ka a kanta ba wani abu ne, amma yarinyar da ba da kai da babu wasu da wasu tsaya wajen ta tsaya kana bata ka lokaci a
Gina ba haɗa. Kai ma ka san babu yadda za a ce ina ci ina gani in bari a ci zarafin yarinya. Ba saboda ita ne ba. Ka san babu yadda za a yi ina ci ina gani a ci zarafin mace. Musamman ya mace.
Da Allah, da Allah ni dai ina so ka sa wa zuciyar ka nisa yawan zafirar nan ba mai kyau. Ka gane a riƙa rayuwar ma gaba ɗaya nawa take.
Ya isa. Insha Allah gobe zan sake gina gobe.
Allah sa.
Ka gaskiya yau lecture nan na matuƙar fahimta. Ka malamin nan gaskiya ana gane lecture sosai.
Gaskiya dama shi malam yana ƙoƙari sosai, zai maka abun da wani a shekara ba zai yi maka ba, shi a minti ɗaya zai maka lecture da a shekara wani zai ba zai yi shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Wannan
Ka san kun malami da irin hikimarsa.
Yana ƙoƙari sosai gaskiya.
Ina gane karatun nan sosai. Gaskiya
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wannan alaikum salam.
Dan Allah kun ga giftawan Zamat ko motsinsa?
Gaskiya ba mu ga motsin sa
Tun safe kuma?
Eh, mu dai gaskiya har yanzu ba mu gansa ba.
Shi ke na gode.
Okay, it's okay.
Ha? Farida.
Ahmad. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau. Dan Allah ina Zaman?
Zaman kuma?
Ai ka san abin da ya faru. Shi ne na zo dama in ba shi haƙuri sabida kawai dai na zo ne in ba shi haƙuri kuma in masa addu'a.
Allah da iko. Farida kenan, wallahi Zamat ni ma yau gaba ɗaya ban gan shi ba tun da na shigo makarantar nan, tun safe nake ta kiran wayarsa har yanzu Allah bai sa na samu wasu wayan.
To, dama na ce idan ba za ka damu ba ko za ka ɗan ban contact ɗinsa sabida masa godiya ai.
Ok, wai number sa? A wannan mai sauƙi ne. Da suna ko minti 10 ba yi mana kira wayan ban samu, amma bari in baki kila ko zuwa anjima in kin kira za ki samu sabo.
To,
Sa 0 0 32 33 15 90 number sa kenan.
ok, to shikenan, na gode.
To masha Allah, to yayi. Allah ya tashi lafiya. Sai kin fito.
A kanka, ko yadda na haifa zan iya kishi a kanta.
Yanzu nake jin wutar sanka tana azalzalar zuciyata gaba da kai boriya.
Shi yasa a kanka babu abin da ba zan iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na kurma shi nan.
Cakwakiya da babakere a cikin wannan gida, shin sai abin wanda ya gani? Sharrin zuciya, shin mai gidan yana farfadowa ko iyalan ne suka farfadowa? Tsakanin takun sakar da mai gadin da wa ake ciki a tsakaninsu? Sharrin zuciya.
Yarinyar ƙarama za ka ɗauka kai wannan abun?
Shikenan ku a faranta muku mu ranmu ya ɓaci? Haka ake yi?
Haba yarinya.
Kai ka shikenan ka kashe zuciyarka, kullum kana zaune a gida ba za ka zuciya ka je ka nemi aiki ba.
Dube ni fa.
Idan kana da kwanciyar hankali ba shi da yake nufin kana da nutsuwa ba. Laifin bera daban, laifin daddawa ma daban. A ina gizo yake sakar? Shin wane ne mai laifin? Sharrin zuciya.
Ni za ka haɗa kishi da ƴar ciki na?
Me kake so a rayuwarka in maka?
Wani garin gaba gaban kake kai soyayya da ƴa ka zo kai soyayya da uwarta.
In har baka biya min buƙatata ba, to da kwai babban matsalar da za ta iya biyowa baya.
Wallahi ba zan iya aikata abin da kike so. Ba zan iya saɓar Ubangiji, sannan ba zan iya cin amana Alhaji. Hajiya, ki rufa mun asiri.
Sharrin zuciya kashi na biyu wato season 2 zai fara zuwar muku ne daga kamfanin SMR Media Concept. Sharrin zuciya.
Ce yanzu bata fito daga cikin ciki na take cikin ciki. Ka zargi cewa za ta yi kyau idan na haife ta, za ta kasance kyakkyawa ko ta zo ta fi ni ko ta yi daidai da ni. Zan kasance ina kishi da wannan cikin nan.
Hajiya, dan Allah, dan Annabi ki taimaka ki mana. Hajiya, ki ƙyale ni, dan Allah, dan Annabi in fita. Ba zan iya shiga abin da kike so.
Tun daga sama har ƙasa. Na kai matsayin macen da kowane namiji zai iya siyana da koma menene. Matuƙar na tallata kaina a matsayin haja.
Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna SMR Media Concept a YouTube channel ɗinmu domin ganin shirin zango na biyu, Sharrin Zuciya. Wannan shiri zai ci gaba da zuwa muku ne kamar yadda muka saba kawo muku. Mashirin shirin Raja Abdullahi, ba da labari Salisu Ma'azu, tsara labari AU Usman.
Sosa, sosa, kai, sosa, girgiza a sosa.
Wanda ya bada umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sharrin Zuciya.